Amincin Allah tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Rabi'u Musa Kwankwaso yana so ya hana Abba Kabir Yusuf sauke kwamishinan sufuri, ya yi belin dilalin muggan ƙwayoyi, in ji rahoton Daily Nigerian. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya hana gwamna Abba Kabir Yusuf sauke kwamishinan sufuri mai belin dilalan muggan ƙwayoyi, kamar yadda yake a rahoton Daily Nigerian. Daily Nigerian ta tattaro cewa da farko gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin korar kwamishinan nan take, amma ya dakatar da shirin bayan ya ji cewa ya kamata shawarci jagoran NNPP, Senator Rabi'u Musa Kwankwaso. Daily Nigerian ta kara da cewa wakilinmu ya gano cewa Mr. Namadi, wadda Mr. Kwankwaso ya zaɓe a matsayin kwamishina, gwamna ya naɗa shi ne bayan saiko na tsawon watanni. Kwamishinan yana da badakala da yawa, amma hannun gwamna a ɗaure yake saboda baya son rashin biyayya ga Kwankwaso. A yanzu haka dai kwamishinan yana fafatawa da shugaban ƙungiyar NURTW na jihar, Kabiru Lebo, bisa ɗorawa ƙungiyar biyan albashin dole na 500,000 duk wata, in ji wani bincike. Daily Nigerian ta kuma tattaro cewa kwamishinan ya kuma bijirewa babban sakatarinsa Abdulmumini Babani wajen tafiyar da harkokin ma'aikatar. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.